Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali. Ta yaro sha'o gare ta ba ta daɗewa gare.
A cikin shirin namu na wannan rana za ku ji cewa Rara ya ɗauki takarda yana kallo na ƙurilla da nufin nemo sunansa cikin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen Ahmad Bola Tinubu. Tun da safe yake aikin duban har magariba an ce bai gani ba. Ko da yake wasu sun ce ya fara duba cikin littafi ko Allah zai sa a dace.
Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali. Ta yaro sha'o gare ta ba ta daɗewa gare.
Wato babu shakka duk kankanta allura ƙarfe ce, domin dai a lokacin da Dauda Rara yake jin karansa ya kai tsaiko ya takali kowa har da babanmu gwamna Ganduje akan tafiyar Ahmad Bola Tinubu, yanzu haka dai a iya cewa ya wa dutse ƙaho ya gane kuskure ranar tsaga. Domin a lokacin da yake kurin cewa harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Duk wani taro da kake danni ito na ji, mu harkar Tinubu ba sai da takarda ba.
Yanzu haka ya gane masu littafi sun kai shi tsakiyar dajin kare kukanka, inda yanzu haka ba shiri ya ɗauki takarda yana duba rudu ko zai yi dace da ganin sunansa. Amma ya manta cewa alƙalamin ya bushe, ajalin tafiyar Tinubu ya sauka a kansa, ba shi da sauran wajen zama a cikin jam'iyyar APC wanda suka zuga shi wajen kaɗa masa tambarin asara, yanzu an ce ba shi ba sunansu. Wato babu shakka duk wanda ya san ƙwarya da abin da ke cikinta daga ranar ya cimma isasshen iliminsa, sai a shafa fatiha karatun ya tashi haka. Ina magana ne kan mai girma Baba Ganduje, bishiyar da shi mai yawan rai. Wato ya kamata a karatun ta nutsu abu Baba Ganduje a sannu, domin wani wali ne a ban ƙasa da ba kowa ya sani ba bisa abubuwa na ishara da suke faruwa a kansa, domin an gano duk wanda ya taba shi a siyasa baya dogon zango. Akwai misali a ƙasa barja. Ga misali na kwana-kwanan nan Dauda Kahutu Rarara, na tausaya masa hakika, domin huɗubar littafin Shehu Jiha a Kano ta ribace shi lokacin da yake jin yafi ƙarfin gwamna. Wato ba shakka tsaye nasara sai za shi gida. Ka ce a cire sunana, to wannan naji.
Ka ce a cire sunana, wannan naji.
To ya Allah, muna roƙonka ka raba mu da mugun ji, wanda za a ji ba ma ji, wanda za a duba a ji ba mu. To ko babu shakka gashi ka nemi masifa ta same ka, shi yasa a rayuwa ba a buƙatar kuri ko cika baki. Hakika na tausaya maka na kuma jajanta ma, dan Allah idan kun haɗu da gidan mai littafi ka ce ga irin asarar da ta same ka, idan ya so ya gangaro da kai wajen Baba Ganduje ta Nasarawa ku risina a tare ku nemi ahuwarsa. Domin Baba Ganduje akwai kara, kuma kar kai tunanin idan ka tuba zai ɗauki kokara ko kararai kara maka, babu shakka Baba Ganduje baya yin wannan. Amma muddin giggiwa da firita za ta ci gaba da ribatar ka, kana taɓa shi a matsayin wali, to ba shakka masifa, firgici da tashin hankali irin na siyasa yanzu ka fara gani. Kaga da kana zaune cikin rufin asiri, ka cika sha, kai kyauta, kai sadaka duk a cikin gwamnatin Baba Ganduje. Yanzu tsotsayi ya sa an ribace ka, kayi gaɗa a kabari, zaman lumana ya maka nisa. Babban abin da nake tausaya ma, kada ka da ta gano gidanka, domin dai bincike ya nuna cewa yana tsakiyar kan hanyar ruwa lokacin kana tsakiyar tsikar duniya ka da tsinke. Amma idan ka manta, dan Allah bari mu sake tuna ma, ya kamata ma ka daina duban suna domin ba za ka gan shi ba, domin yanzu haka Abdul Ahmad a Kano shine uban gidanka, yadda ya dama haka zaka sha. Kai bari a sake gaya maka, yanzu ba gwamna Ganduje ba, Abdul Ahmad idan ya ce baya son ka da zama a Kano, yana da iko ya ce ka koma ka huta gidan gado, gwamnati kenan, ikon Allah. Idan kuma ka musa ka ce kulle mu ko mu haɗa ka da shi ya ɗauke ka har gaban dashi na gabashin tashar 'yan shayi, sai an sake ji na.
Kuma mu zura ido, ko ba magana a zura ido ta ishi mai hankali. Ta yaro sha'o gare ta ba ta daɗewa gare.